Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A ‘yan uwa, akwai wani bayani mai girma da nake so in jaddada shi, in maimaita shi ga dukkan Tsawon shekara 4 in Allah ya yarda. A nan ne kuma za a iya samun saɓanin a zame, a ƙara shiga cikin ƙunci da matsala da masifun da ake fama da su na tsawon shekara 4 idan Allah bai kiyaye ba. To kaga a wannan gaɓar duk wanda yake da wani abu da Allah ya fahimtar da shi, kaga wajibi ne ya fahimtar da wanda bai fahimta ba. To ba tare da kama sunan wani ɗan takara ba, a wannan gaɓar nake, duk da ina da ɗan takara da nake goyon baya wanda kowa ya sani, amma ba tare da kama sunan ɗan takara ba, a wannan gaɓar abin da nake so kawai na ce shine, a dukkan wanda ya samu iko zai je ya yi zaɓe, domin akwai wanda iya da katin zaɓe amma ba zai je ya yi zaɓen ba saboda wani uzuri nashi, ko saboda kafin layi ya zo kansa a ce an tashi, dan duk yana faruwa, ko saboda kaza ko saboda kaza. To amma duk wanda Allah ya ara mar dama ya zama yana cikin wanda za a ƙirga da ƙuri'arsu bayan an yi zaɓe, to muna yin kira, wannan kiran zuwa gare shi ne, cewa kowa ya ji tsoron Allah a matakinka. In an baka wannan fefa, in an baka wannan fefa ka je za ka dangwala. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Ko da wani ya baka kuɗi, ka karɓi kuɗin. Har a filin zaɓe in wani ya biyo ka ya baka kuɗi, ka karɓi kuɗin. Dan duk maganar da hukumar zaɓe take za ta sa ido kar a biyo wani kuɗi a filin zaɓe, mun san ƙarya ne, za a yi. To amma in ka je ka dangwali tawada, za ka dangwala wa ɗaya daga cikin jam'iyyu. Ɗan uwa, ka ji tsoron Allah. Ka zaɓi mutumin da kake jin tsakaninka da Ubangijinka da yake kallon zuciyarka, ka san ya fi sauran biyun ko ukun nagarta, ya fi su cancanta da amana da gaskiya, ko wanda nake yi ne ko ba wanda nake yi ba. In dukanmu muka yi wannan, ko da ba da cancanta, Allah ba zai ba shi nasara ya cutar da mu ba, don mun kalli Allah. Mu yi wannan.